Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da bibiyan mu, muna muku fata albarka ku da kasancewa tare da ni. A yau muna ɗauke da wani sabon labari. Yan jaridar nan ta Nijar Samira Sabou, 'yan jarida mai zaman kanta, inda yanzu haka muka sami labarin cewa an kama ta, ba san ko waɗanne mutane ne suka kama ta, inda ana zargin wasu jami'an tsaron ƙasar Nijar ne suka kama ta. A halin yanzu dai an nemi ta jin bakin wasu makusantan ita Samira Sabou, har yau ba su ji ta bakinta ba. Kakin mu shiga cikin shiri gadan-gadan, idan farko ne za ta kawo wannan ta mai albarka Media TV, ku danna wani subscribing, ku like, ku share. Mun gode biyar da kuke muna a kowane lokaci. Shi dai wannan labari da ka zo mana tun ranar Asabar, ranar 30 ga watan Satumba aka kama Samira Sabou, inda har yanzu ba a ji labarin ta ba. Yau muna 2 ga watan Oktoba, yau ne jarida Air Info ta rubuto bisa shafinta ta cewa an kama 'yan jaridar nan ta Nijar Samira Sabou, inda ana zargin da cewa hukumomin Nijar ne suka kama ta. A halin yanzu dai har yau ba a ji ta bakin ita Samira Sabou ko kuma wasu makusantan Samira Sabou ba. To muna muku fata alheri kuma na share wannan bidiyo. Idan farko ne ziyartar ka wannan tasha ta mai albarka Media TV, ku danna mana subscribing, ku like, ku share, ku danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura sabon bidiyo za ku same shi. Menene ra'ayinku dangance da kaman da an kai ma ita wannan 'yan jarida ta Nijar mai yada labaran Nijar a yanar gizo? To fatan alheri zuwa gare ku, mun gode biyar da kuke muna a kowane lokaci. Ku tauna ra'ayoyinku a ƙasan comment. Fatan alheri zuwa gare ku.